Wannan ce prison ɗin da tafi kowane prison jin daɗi a duniya, domin a cikinta har albashi ake ba masu laifi. In takaice muku ma dai, wannan falon da kuke gani a sama na fa na mai laifi ne. Prison ɗin ƙasar Norway ta yi ƙaurin suna wajen shagwaba da ririta masu laifi. Domin abu na farko, kowane mai laifi yana ɗakinsa daban, kuma mukullin ɗakin yana hannun shi, babu mai kulle shi, babu mai rufe shi. A wannan prison ɗin waje ne kawai ba a barin su fita, kama daga game ne, library ne, ba abin da ba su da shi a cikin wannan prison ɗin. Akwai wanda ma suka yi digiri da masters duk a cikin prison ɗin nan.
Ja, jeg er ikke fyr du bør kødde med, for jeg er han som kun bryter deg ned. Ikke legg an på meg, du.
Kamar kuke gani, a cikin wannan prison ɗin akwai wajen koyi waƙa, studio. Kun gani police yana tsaye yana kallon sa. Kuma hatta 'yan sandan da ke gadin wannan prison ɗin ba sa yawo da bindiga ko wani makami. A cikin wannan prison ɗin akwai supermarket kamar yadda kuke gani, kuma kowane mai laifi yana da ban ɗakin shi daban, gadon shi da TV ɗin shi, duk abin da ake buƙata. Wanda kuke gani a sama laifin kisa yayi, amma ba abin da baya a cikin prison ɗin nan. A cikin prison ɗin nan ma fa akwai masallaci ga duk wanda yake so ya ibada ko sallah. Babban abin tambaya a nan shine, me yasa prison ɗin ƙasar Norway suke ririta masu laifi? A farko shine, a ƙasar Norway hukuma sun yarda da cewa fa prison waje ne na gyaran hali, ba waje ne na ukuba ba. Haka idan mutum ya shiga cikin ta, ba wai za a kare rayuwar shi ba ne a jefa shi cikin depression, za a ɗora shi akan hali mai kyau ne a gyara masa hali. Da hakan ne yasa idan mutum ya laifi aka kawo shi, ake ɗora shi akan aikin da zai fara sana'a yana samun kuɗi, sannan kuma a bashi wani abin ya dinga yi a rayuwarsa, idan koyon karatu ne, idan waƙa ne, idan ma wani aikin ke so ya koya, ya koya a cikin prison ɗin. Sannan kuma uwa uba, a prison ɗin Norway ba a ɗau yanke wa mutum hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai. Iyakaci a ɗauri an yanke maka maximum hukuncin shekara 21 a cikin prison. Tambayar da kowa yake a nan shine, wani laifi mutum yake a jefa shi cikin wannan prison ɗin? Allah sa mu dace. Za ta gaskiya dai mutane suna tambaya da cewa wai a ina wannan prison ɗin take, domin Allah na gani shugabannin ba su ba mu wadatacciyar rayuwa ma makamancin wanda 'yan prison ɗin suke a ƙasar Norway ba. Kai ba ma 'yan prison ba, ba ma ka haɗa rayuwar 'yan prison ɗin da 'yan wai prison ɗin da ke Afirka ba ma, ba za ma ka haɗa ba, sai dai ka haɗa rayuwar 'yan prison ɗin da wanda suke jami'a a Najeriya. Kai, ɗaliban jami'a a Najeriya ma ba su kai wannan abu ba, domin ni ma a Najeriya ne jami'a, wallahi squatting a ɗakunan mu, za ka an jera gadaje sama da ƙasa, sama da ƙasa. Ka isa ka samu ban ɗakin kai kaɗai a jami'o'in Najeriya? Baka isa ba. Idan ma haka suka ce za ka haɗa prison ɗin wai Norway da wai prison ɗin Najeriya, ai ɗin ka ɗauko ɗan prison ɗin Norway ka kai shi prison ɗin Najeriya, ina ga ba zai rayu a cikin ta sauƙi ba. Idan ma ya rayu kenan. Ku duba ku ga, za a kai raka ka je ka danne danne a kwamfuta, za ka yi browsing, za ka yi karatu. Idan kana so koyi waƙa, ga wajen guitars, wajen jitoci, gashi nan abubuwa da yawa. Kayan marmari a store gashi nan, kuma za a baka dama ka je kai aikin da kake so kai ka samu kuɗi in kana nema ka zo kai sai abin da kake so. Sannan kuma bugu da ƙari ga masallaci wajen sallah, ka je ka ibada ka gaishe da Ubangiji. Kuma ba wai za a kulle ka a waje ba ne kai kaɗai kamar a ce ba za ka fita ko ina ba. Za a baka dama ka fita ka gaisa da mutane ko kuma ka haɗa abokai da mutanen da ke prison ɗin. Nan kuke gani ɗan sanda ne a bayan su, can ga wani yana abin da ya ga dama, nan ga wasu nan suna game suna faman wasa. Nan kuma in za su girki ne, in sun ga dama su ci abincin dani wanda ake dafa, in sun ga dama kuma su dafa abin da suke so da hannunsu ya kuke gani. Nan wajen wasa ne, gashi nan basketball dai, wancan shine wanda ake tuhuma da laifin kisa. Nan falo ɗinsu ne. To yanzu fi sabilillahi, Allah dai subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanci na gari.